Assalamu alaikum rahmatullahi. So guys, barkamu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. Kamar yadda muka saba, kamar yadda muka fara kawo muku update, free free update. So a yau ma muna tafe muku da wani sabon update wanda zai matukar amfani gare mu baki daya. So wannan, kamar da kuke kallo, wace wallet ne wanda zaka iya deposit in dala sannan ka sai da dalanka a matsayin naira. Ga duk wanda ya san bai iya yin P2P ba, bai iya shiga cikin exchanger domin ya juya coins ɗin sai sayar ya mai da shi naira ba, to wannan wallet din ta sauƙaƙa maka. Abu ne kawai, abu ne mai sauƙi. Da fari abun da zaka yi shine ka danna link da na ajiye a ƙasan wannan bidiyo din, zai kai ka zuwa Play Store, sai ka yi downloading din application din. Bayan ka danna application, ka yi install din application, abun da zaka yi shine zaka bude shi kamar da kuke kallo. Zaka dan zo ka dan jajja haka, ka dan jajja, ka jajja, ka jajja. Kana zuwa na ƙarshe zaka ga inda ya nuna maka create account. Idan ka danna create account, abun da ake da bukata a nan gurin shine zaka zo ka saka first name naka, last name naka da kuma referring code kamar da kuke kallo, sai number waya, sai referral code. So kai tsaye a nan gurin zamu cike wannan dukkanin bayanai da kuka kalla a nan gurin. Yana da matukar amfani a matsayinka na sabon rijista, yana da kyau ka cika dukkanin sharuɗa da suka rubuta a nan gurin. To kai tsaye bari mu tsaye da bidiyon ku gani. Kamar da kuke kallo, automatically mun riga da mun saka first name namu da last name namu. Zamu fara saka number waya kamar yadda kuke kallo. Muna yin abun ne a tsanakiyan da kowa zai fahimta. So bayan ka saka number wayan ka, sai aka zo aka ce referral code. To ka tabbata da ka yi saka wannan referral code din saboda zai baka matukar amfani. Kamar da kuke kallo, bayan ka saka referral code, ka saka first name naka, ka saka last name naka, ka saka number wayan ka, ka saka referral code, ba wani matsala, ka tabbatar da ba matsala, sai ka danna menene? Sai ka danna continue. So kana danna continue, zaka dan jira shi. So in ka zo nan gurin, abun da zaka yi shine a nan gurin zaka saka email address ɗinka, sannan ka saka password, ka maimaita password. Kai tsaye abun da zaka yi kenan. So immediately bayan ka saka email ɗinka, ka saka password, ka maimaita password, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, okay, abin da ake da bukata a nan gurin, okay, so kana saka password naka, strong password suke bukata. Bayan ka saka, sai ka danna continue. So bayan ka danna continue, za a tura maka da OTP kai tsaye akan email ɗinka. Ka je ka ɗauko OTP, sai ka zo ka sanya shi anan kamar da kuke kallo. So kamar da kuke kallo, automatically bayan ka saka OTP da aka tura maka a cikin email naka, za ka ɗan jira shi kai tsaye inda zai wuce da kai direct. Kamar da kuke kallo, application successfully. Sai suka ce ka je ka yi login na application naka kamar yadda kuke kallo. So kana dawowa, kana danna login, kawai zai nuna maka inda zaka saka password naka, sai ka danna login. Kana danna login, automatically kamar yadda kuke kallo, zaka jira ya bude maka. So bayan ya kawo ka nan gurin, abin da ake da bukata shine aka ce create pin transaction, kai creating in pin guda guda hudu na transaction naka kamar yadda kuke kallo. Bayan kai, za su ce ka maimaita. Okay, za su ce ka maimaita. Kana gama maimaita, automatically zai wuce da kai kamar da kuke kallo, go to dashboard. So kana danna go to dashboard ɗin nan, automatically ka riga da ka gama creating na account ɗinka. Saura ka je kai menene? Saura ka je kai KYC. To yanda za ka yi shine complete your KYC. Za ka zo ka danna wannan da aka ce verify your account. Verify your account, za ka saka BVN number naka. Ko da baka da BVN, za ka iya karban BVN na wani domin ka saka. Kana zuwa nan gurin, za ka saka BVN ɗinka, ka yi verify successfully kai tsaye kamar da kuke kallo. So kamar da kuke kallo, automatically bayan ka yi verifying da BVN ɗinka, za ku ga account ɗinka ya riga da ya zama menene? Ya zama verify. So wannan banki ne amma kuma na crypto, kun gane? Banki ne na crypto na zaka iya deposit in dala sannan kuma ka tura shi in naira. Misali, kamar yanzu da ka zo nan gurin deposit, zaka iya deposit. Kun ga akwai Bitcoin, akwai USDT, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. Wannan sune the major thing a cikin crypto wanda zaka iya zuwa kai deposit. So bayan ka gama yin deposit nasu, kana so ka saida, zaka zo ka danna gurin da aka ce transfer. Ba sai ka tsaya ka je ka yi P2P ba, zaka zo ka zaɓi bank account naka. Idan ka zaɓi bank account naka, kawai abin da zaka yi a nan gurin shine zaka zo ka danna nan gurin da aka ce select bank. Kana danna gurin da aka ce select bank, zaka yi searching din sunan bankin ka. Misali, OPay zaka yi amfani da shi. So ga OPay nan ya fito. Kana danna kan OPay kawai, sai ka zo ka saka account number naka kamar da kuke kallo, zai baka suna direct. Sai ka danna continue. So zai dan yi searching kamar yadda kuke kallo. Automatically yana yin searching, zai baka suna. So duk abin da kai deposit in dala, kai deposit in dala, so kawai abin da za ka yi, zai nuna maka kuɗin ka in naira. So kawai kana danna transfer, zaka tura kuɗin ka zuwa cikin bank account naka ba tare da ka je ka yi P2P ba. Sannan akwai hanyar da zaka iya zuwa ka je ka ɗauki referring ɗinka, kai ma ka gayyaci yan da abokan arziki, domin wanda ba su iya P2P ba. To wannan ita ne best solution for you guys. Wannan ita ne best solution wanda kowa zai iya amfani da ita domin ya yi transfer ɗin dalansa, ya turo dalansa, kuma su su canza masa. Kamar da kuke kallo, ya riga da ya bani sunana direct. Kawai zan danna continue. Inda ina da kuɗi a ciki, sai in zo ni, zai nuna min current balance ina a nan gurin, sai in saka amount. Ina turawa instant, su kuma za su ɗauki wannan dalan sai su tura min naira kai tsaye. Kowa ya application ya try wannan application. Best of luck guys, thank you, see you later.